Zikiri na Allah ibada ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace ta ta samun lada mai yawa da falala. Zikirin Allah zikiri ne wanda ake samun ɗaukaka da shi da arziki. Ma'abucin zikiri yana samun ɗaukaka a wajen Allah, yana samun arziki. Ana daga cikin fa'idansa da shi ma'abocin zikiri samun kusanci zuwa ga Allah da soyayyar Allah zuwa gare shi. Da zikirin nan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kare ma'abocin zikiri daga sharrin shaiɗanu. Da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Da zikirin Allah ne ake samun aljanna. Duka wannan zikirin nan Allah ya ambata ayoyi da dama da cewar ku yi zikiri. Ya yi umarni da yin zikiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa, kuma ku tsarkake Allah ta hanyar yin tasbihi. Sa'an nan ya ambaci lokuta, bukratan wa asila, lokacin safiya da maraice. A lokacin da ainihin bayan subahi, kamin fudowar rana, wannan yin zikiri baka koma ka kwanta ba bayan sallah, ana samun arziki da wannan, ana samun kusancin Allah. Lokacin da yake maraice, a lokacin da ma'abuta kasuwanci da shagalce-shagalce na kasuwanci da lissafe-lissafen kuɗi ya raja a can, ya zamanto wannan lokacin ka samu ɗan lokacin da za ka yi zikiri a wannan wurin, kana samun mai soyayyar Allah da kusanci zuwa ga Allah. Ya ku ‘yan uwa musulmi, lalle ne zukata na samun natsuwa da kwanciyar hankali da rashin samun bugun zuciya da ainihin rashin samun hypertension, hawan jini. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, wa tatma'innul qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, wa tatma'innul qulubuhum, zukatan masu yin zikiri, masu imani, sukan sami natsuwa. Bi zikirillahi, ta ina ne suke samun natsuwa zukatansu? Ba su da damuwa, ba su da baƙin ciki, ba su da bugun jini. Bi zikirillah, da zikirin Allah. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ala, ku saurara, bi zikirillahi tatma'innu qulubu, da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Kun ga yana daga cikin abin da mutum zai samu ta hanyar me gusar da baƙin ciki da damuwa da ainihin kaza da kaza wanda zai tada masa hankali. Zikirin Allah zai sa mashi ya samu natsuwa, waɗancan matsaltsalun ya magance su kenan, na bugun zuciya, na damuwa, na kunci, ya zikirin ya sa mashi waɗancan abubuwan sun gushe daga barin shi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, muna da abu.